Ko ba haka bane? Ni ma ina cin miyan kuka. Ba kwa cin miyan kuka? La ilaha illallah. Ai akwai, yana da daɗi ba, yana da daɗi miyan kuka. Na gode, Allah ya saka da alheri. Saboda haka za ta kawo ɗan kuka, za ta kawo kuɓewa, o wadda bari faɗa da Fulatanci saboda Senegal da Cameroon. O wadda ɓokko, o wadda baskoje, wato kuka a kuɓewa shine baskoje. Ina fata an gane. Za ta kawo kuɓewa, za ta kawo kuka, za ta kawo ɗan abubuwa ko wani abu dai, ɗan kayan miya za ta kawo, za ta ƙulla iya ɗan gwargwadonta, za ta kawo, ta kawo ma babata, ta ce gashi baba. Baki san tausayinta ba har yanzu. Kuma bari ki ji wani abu, in ba yar ɗin tambaɗaɗɗiya ba ne, zai yi wahala ki kwanta jinya, za ki ga yar ɗin ita za ta dawo ma daga gidan mijinta, ta roƙi mijinta ya ba ta izini ta zo ta zauna a kanki. Ita za ta miki wanka, ita za ta wanke miki kaya, ta goge miki ɗaki, ta share. Kamar yadda lokacin da kika haife ta tana barkata zawayi, to ke ma in kin barka zawayi haka ba za ta ce "Baba, kin yi zawayi." Ba za ta yi haka ba. Za ta wanke, za ta gyara ɗaki fes, kuma sai kaga ta tashi da albarka. Ita ko ba ta yi kuɗi ba, ‘ya'yanta da ta haifa, wato jikan wannan dottijiyan, Allah sai ya sa musu arziki ko na ilimi, arziki ko na kuɗi, arziki ko na ‘ya'ya, arziki ko na lafiya, arziki ko na kwanciyar hankali. Duka Allah yana iya bayarwa, abin da ya dace da kai ne yake baka. Akwai wanda in Allah ya bashi kuɗi yau, to in ladani ne yana kiran sallah, ba zai sake kiran sallah ba sai kuɗin ya ƙare, in sha ma Allahu. Akwai wanda yanzu in tana da kuɗi a hannunta, ba za ta zo nan makaranta wajen karatun tafsiri da azumi ba. Ta ce me zan zo wannan wai ƙauyawa, waye zai zo zauna wajen ƙauyawa, waye zai zauna wajen ƙauyawa? Haka ba take ɗaukawa. Yanzu saboda Allah, kin ga honorable ne, SA ne fa wannan, arama SA ne, amma yanzu zaka ce ma arama ba ƙauye? Kuma arama da kuke gani, wala ya fi ni maths. Ai kun san maths ko? Ya iya maths sosai sosai arama. Ka gani? To yanzu misali arama Musa ne zaka ganshi, arama Ismaila ne zaka ce mishi soko? Ina tambayan ku. Ka gani? Wannan abu ne wanda aka zo a gudu tare a tsira don mu samu rahaman Allah. Kuma in ba don rahaman Allah ba, me zai kawo ku? Ba kuɗi ake baku ba, ba komai ba, don rahaman Allah ne yake kawo ku a zuwa zauna. To amma masu hasada ba sa rasa abin da za su faɗa. Waɗansu su ƙaƙalo wani magana su faɗa, duk ku rabu da su, ku rufe kunnen ku. In kai zauna wai duk maganar mutane zaka daina abin da kake yi don Allah, to ba za ka yi ba. Kamar da su kawai, duk wanda suke shiga sharo ba shanu, wato wanda suke shiga maganganu, mai da su kamar ka ɗauko ka yi alwala, zaka je masallaci da sallan asuba, zaka tafi masallaci, kaga karnuka anguwa suna wow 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 wow, sai ka tsaya kana cewa kai kare ku tsaya. Ai za a gama sallah baka je ba. Suna yi, wuce karen kawai ka tafi kawai, ka je ka tada kabbaran harama kawai a gaba bayan liman, Allahu akbar, kawai ka dinga jin kira ana yi ram. Haka ake yi. Amma in ka zauna wai kai zaka zauna wai duk abin da aka faɗa kai ba ka damu, ka dinga jin zafi. Dan adam haka yake, ba zai taɓa daina waɗannan ba. Imamu na Malik ya tura almajirinsa Wahab, ya ce je ka cikin mutane, kai kake zama da mutane, ka saje, ka yi camouflage, wato ka yi basaja, ka saje a cikin mutane, me mutane suke faɗa. Imamu na Malik wanda ya yi, ni ba san wani littafin kasuwa na kasuwanci ba a duniya ni a yanzu dai. Imamu Zahabi ma yana da shi, amma Imamu na Malik yana da shi. Ban san wani littafi ba na ilimi, ka duba littattafansa na ilimi da yawa a duniya. Amma da ya tura almajirinsa ya ce je ka ji me mutane suke faɗa a kaina. Kuma a zamanin shi malamai sun fi 83 gagga gagga, amma sunan shi Allah ya ɗaga. Ka san haka Allah yake yi. A cikin 'ya'yanki zaki haifa da yawa, amma guda ɗaya Allah sai ya ɗaga shi. A cikin zuri'anku akwai guda ɗaya da za a samu sai ya fita ya zama celebrity. Ba haka ba? To haka ne duniya yake. To sai ce je ka cikin mutane ka ji me mutane suke faɗa a kaina. Ya je kuma ya yi basaja, ya yi shigan burtu. Waɗansu su ce kai, Imamu na Malik ɗin nan, ai Imamu na Malik ya yi ayaba a sa albarka. Waɗansu su ce ah, wai Imamu na Malik. Wani ma sai ka ga haka da baki, wai wani ma zai kuye ce banza. Mai hasada kenan, mai hasada mugun ciwo. To sai Imamu na Malik wancan ya zo ya ji labari, sai ya zo zai bashi report.
Ya ce, to me kaji mutane suke faɗa a kaina? Ya ce, to na ji waɗansu suna zagin ka, waɗansu kuma suna yabonka. Sai ya ce, to tambaya, da masu yabo da masu zagi wanne suka fi yawa? Sai ya ce masu yabo sun fi yawa, masu zagi kaɗan ne. To duk duniya in ka zama masu zagin ka kaɗan ne, masu yabo sun fi yawa, ka ci nasara. Ga kalman da ya faɗa da Larabci, ya ce alhamdulillahi la zalika duniya hakazat munzi at kulikat, lakin na'udhu billahi min tatabu'il alsinati alaina. Yace alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, haka duniya Allah ya halicce ta, ya gaje ta,